To fa, amaryan G-Fresh ta dawo, Fati Nayo ta bayyana waɗanda suka taimake ta a lokacin da ta yi hatsari. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato G-Fresh Alamin Kano State Material, inda yake cewa amaryarsa fa ta dawo, domin kuwa ta masa wani wanka wanda ba zai nuna ba, domin kuwa watan Ramadan ne, bai kamata ya nuna ta ba. Sannan ya ƙara da cewa da ya auri 'yar Madabo da yanzu ta yi masa sharri ya kai 200 ko kuma 100 da wani abu. Sannan ya ƙara da cewa duk ta je ta ci kuɗin mutane na anko. Sannan ya ƙara da cewa Allah ya shiryi dai 'yar Madabo. Sannan kuma ya ƙara da cewa duk wanda ya bada kuɗin anko, 'yar Madabo dai ta cinye kuɗin anko, sai dai su yi haƙuri. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yau in kuka ga kyan da amarya ta yi ko? Sarauniya ba ma
Kada mayu.
Kada mayu mana, kada mayu. Kada mayu. Kin san a cikin watan azumi ya ɓoye ki ake. Jama'a, yau wata uwar ɗaki na ta kirawo ni daga New York City, ta ce mini wallahi tallahi da na sake na auri 'yan Madaba ta ci kuɗin anko. 'Yan Madaba ta ci kuɗin, da na sake na auri 'yan Madaba ta ci kuɗin anko, da yanzu an mini sharri ɗai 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 ya fi guda 166. In gaya muku. Amma yanzu kun ga lafiya lau. Lafiya. Ciki lafiya baka lafiya ba fulatana. Ciki lafiya ba fulatana. Nicki Minaj, Nicki Minaj, Nicki Minaj. Ciki lafiya baka lafiya. Amma wallahi da na sake na auri 'yan Madaba ta ci kuɗin anko ko? Aka zo aka wannan fadar, na ɗaga hannu na ce muku ku tsaya da siyan anko, ku tsaya da siyan anko. Yanzu ga yanan kuɗin ku ya tafi ai wasu da yawa ko. To Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. Ɗaki na from New York City, Hajjaji, ba na son kama sunanki, amma yau wajen awa 1 muna waya, mun yi waya, mun yi zumunci, mun yi soki burutsu, mun sada zumunci. Ta ji daɗin soki burutsun da na yi, har kyauta ta muni. Ɗaki na, God bless you because you didn't ask me to make sure your name over social media, and I'm doing the same thing that you asked me to do, y'all. Aure ko duk wanda ya tashi aure, wallahi wallahi ya san irin kalan macen da zai aura. Duk wanda ya tashi aure, wallahi ya san wace irin mace zai aura. Wallahi nake gaya muku, in ba haka ba, na rantse da Allah mutum zai je ɗebo wacce za ta kashe shi. Wallahi mutum zai je ɗebo wacce za ta kashe shi. Wannan kawai ina gaya wa maza 'yan uwana ne, yauwa, saboda na tabbata ba ku ji sanda 'yan Madaba ma take cewa wai ai zarmalulin shi yayi laushi, ai zarmalulin shi tubus tubus ne, ai kaza kaza. To da yanzu ta ce muku ta kashi ta ma ba ta tashi. Na tabbata da sharrika da ha, amma haɓa wasu sun fara blaming ɗina ba social media cewar ai baya riƙe aure, waye ba a ina da ina da ina aka gana ma na yi auren. To alhamdulillah, Allah na gode ma, Allah na gode ma, Allah na gode ma. Istihara ai ba ƙarya bace. Haka na tashi da safe na buga waya nace na fasa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Fati Nayo ta bayyana waɗanda suka taimake ta a lokacin da ta yi hatsari. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Fati Nayo, wanda aka fi sani da Kyauta Dillaliya ta cikin shirin Daɗin Kowa. To yanzu ta bayyana waɗanda suka taimake ta a lokacin da ta yi hatsari, inda ta ce a lokacin da ta yi hatsari ɗan tsohon Janar Sani Abacha, wato Muhammadu Sani Abacha, tana gadon asibiti ya kira ta a waya ya ce me take buƙata, shine sai ta ce ai ita ba komai take buƙata ba in ba kuɗin haya ba, inda a take biya mata kuɗin hayan nan. Sannan ta ƙara da cewa taimako a lokacin da mutum yake nema yana da daɗi. Sannan ta yi masa godiya sosai, inda ta ce Allah ya ji kan mahaifinsa, wato Janar Sani Abacha. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, sauƙi fa yana ta ƙara samu, alhamdulillah. Sannan kuma na riga na faɗa muku cewar duk waɗanda suka taimaka min ɗaya bayan ɗaya sai na faɗe su. Yana da kyau idan mutum ya taimaka ka fito ka yi godiya ya gani, sannan kuma ka faɗa al'umma ya taimaka maka. Kun san marigayi Janar Sani Abacha, kun san shi ko? Allah ji kansa ya gafarta masa. To da akwai ɗansa da yake fitowa takarar gwamnan Kano, ya fito sau biyu, ya fito APDA, ya fito kuma a PDP a 2023.
To ɗansa shine sunansa Alhaji Muhammadu Sani Abacha. Wallahi hatsari na da kwana 3 kawai sai ya bugo min waya ya ce na ji kin yi hatsari. Na ce i wallahi. Ya ce to turo da kan mai matsalaki. Na ce masa matsala ta bata wuce hayar gida ba. Shine ya ɗauko kuɗi ya biya mun kuɗin haya. Kuɗin haya yanzu 300 ne, 250 ya biya mun. Kun ga ya rage min raɗi. Abin da yasa wasu an taimaka musu ba sa fitowa su faɗa. To ni duk wanda taimaka mun zan fito in faɗa. Ta nan ne za a gane mutum ya taimaka maka, ba wai kai shu da bakinka ba. Ubangiji Allah jikan marigayi, Allah jikar Janar Baba Sani Abacha. Ubangiji Allah ya ɗaukaki darajar Muhammadu Sani Abacha. Allah ya biya ma bukatun alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara inna lafiya da shekaru masu albarka, domin sai ka faɗa na gari ma sannan zai dinga taimaka al'umma. Ni na ji daɗi. Kun san taimako baka da lafiya wallahi yana da daɗi. Wallahi ashe taimako baka da lafiya yana da daɗi. Hatsari irin wannan da na yi kawai ban tambaye shi ba, ban roƙe shi ba, kawai shi ya kama wallahi kira nawa da kida yana da namba na, yake tambaya na matsala da nake faɗa mishi matsala ta, mai zo ya biya mun kuɗin haya. Alhamdulillah rabbil alamin. Ubangiji Allah mu ya ba mu gidajen kan. Mun gode, mun gode. Ni ce ta ku dai Fati Nayo Fulanin asali. Kun san da ina cikin wannan ciwon ma ban fasa dariya da barkwanci ba, ka ce wai daga ciwo ga wasa ga dariya.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa amaryar G-Fresh ta dawo bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango G-Fresh ya fito yana magana akan cewa matarsa ta masa wanka irin wanda bata taɓa masa ba, har ta kai ta kawo yake cewa ba zai ma nuna ta ba saboda watan Ramadan ne. Sannan ya ƙara da cewa 'yar Madabo ta ci kuɗin anko, duk wanda ya sake ya ba da kuɗin anko to dai 'yar Madabo ta cinye kuɗin anko. Sannan ya ƙara da cewa da ya sake ya auri 'yar Madabo to da fa ta masa shari ya kai 200 ko kuma 100 da wani abu. Sannan ya ba wa maza shawara ya ce maza su san wanda za su aura, su nemo masu hankali su aura. Sannan kun ji cewa Fati Nayo ta bayyana waɗanda suka taimake ta a lokacin da ta hatsari bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Fati Nayo wadda aka fi sani da Kyauta Dillaliya. To yanzu fa ta bayyana waɗanda suka taimake ta a lokacin da tana gadon asibiti, inda ta ce ɗan Janar Sani Abacha wato Muhammad Sani Abacha ya taimake ta, inda a lokacin da tana gadon asibiti ya kira ta a waya ya ce mata me take buƙata, ta ce ita kawai abin da take buƙata kuɗin haya. A take a wajen nan ko ya biya mata. Inda ta ce taimako a lokacin da mutum yake neman taimako yana da daɗi. Masu sauraron mu, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.